Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 32. Sannunku da zuwa, ta sake nanata a cikin fara'a. Na gaishe ta ta amsa tana jan Sharifa, amma ta ƙi zuwa. Bilal ma ya gaishe ta haɗi da tambaya ta ya ƙarin haƙuri. Hakan ya sa ni ma na bi bakinsa na gaisuwar, duk da ba da masaniyan mace ce ko namiji ma wanda ya rasu. Tashi ta ta kawo mana ruwan fiyo wata da biskit ta ba Sharifa. Bayan ta zauna ta ce amma bata san da zuwanka ba ko? Don bata yi min zancen ba. Kuma yanzu nan ba su jima da fita ba. Jiya na yi ƙirji na ya buga ras. Na ɗaga kai na kalli Bilal da cikin sa'a muka haɗa ido don shi ma ni yake kallo. Kafin ya ɗauke idanunsa ya bata amsa da cewa eh, ban gaya mata zan zo ba gaskiya. Mun yi wata nan haka ne na ce bari mu ƙara so Halima ta muku gaisuwa. Allah sarki, ai kuwa mun gode, Allah ya bada lada. Ta faɗa ya amsa da amin. Ni dai ina sauraron su cikin kaina kuma ina ƙoƙarin tantance wace ce itan da suke magana a kai. Shiru ya gifta na kusan minti 2. Shi kansa yana ƙasa, sai ita matar da ke jan Sharifa da har sannan ta ƙi yarda da ita. Sai ya miƙe yana lalaba aljihunsa ya ce bari mu wuce Umma. Har za ku tafi? Ta faɗa. Ni ma na miƙe, sai ita ma ta miƙe tsaye tana cewa shikenan to, ku gaida gida Halima. Na gode, Allah ya albarka. Na amsa da amin ina yin gaba. Ta gefen ido na ga ya duka ya ajiye mata kuɗin da ban san ko nawa bane. Na ƙarasa ficewa ina jiyo ta tana jera masa addu'o'i. Na jingina da jikin mota ina sauraron fitowarsa. Gaba ɗaya kaina ya cika da tunanin nan ɗin ina ne. Dan dai ban taɓa ganin matar ba, balle na ce danginsu ce. Kai ko a labari bai taɓa ce min ma suna da wasu ‘'yan uwa a nan unguwar ba. Dan da a ce ‘yar uwarsu ce, dan san da yake zuwa hira guri na gidan Anti Labiba zan san da zaman su. Sai da ya ƙara kusan minti 5 ina hango su a tsaye a soro suna magana, kafin ya fito yana wani ɗauke kai kamar baya so mu haɗa ido. Ya buɗe motar muka shiga. Ban ce masa ƙala ba har sai da na ga yana ƙoƙarin sake wuce gidan Anti Labiba. Kafin na ce amma na ɗauka za mu shiga ko a tsaye ne mu gaishe ta. Sauri nake zan wuce gurin aiki. Ya bani amsa. Sai na yi saurin cewa sai kai tafiyar ka idan mun gama ma wuce gida. Shi kuma Al'amin ɗin wa kika bar wa shi? Ya sake faɗi cikin tsare gira. Zan sake magana ce da Allah ki ƙyale ni, in kin shirya zuwa kya saka rana ki je, amma yanzu babu inda zaki shiga. Haushi yasa ban ce masa komai ba. Ƙarin takaici na ɗauka gida zai mai da mu da ya hana ni shiga gidan nata. Amma sai gani na ya faka a junction, ya zaro 1000 daga aljihunsa ya miƙa min. Yana kallon sai ya cilla kan motarsa ya gaba abinsa bayan mun sauka. Haka na tare a Daidaita Sahu muka wuce gida. Yana rana da tunanin gidan da muka je na yi. Bai dawo da wuri ba sai bayan sallar isha ya taho da jakar kayan haja da wasu abubuwan buƙatarta. A ɗaki na ya aje mata kayan. Sai da ya zauna cin abinci na kasa daura tunanin da ya addabe ni, na ce masa ni kan gidan suwaye muka je ɗazu. Yeye kamar bai ji ni ba. Na sake maimaitawa, ya wani haɗe ya ce gidan Umman Zaliha ne, ƙawar Hajja ce. Mijinta ya rasu sati 2 kenan. Kwata-kwata ƙwaƙwalwata bata kama maganarsa ba, musamman a yadda ya wani tsare gida kamar mara gaskiya. Nema haɗe fuska ne na ce wannan ɗin ce ƙawar Hajja? Matar da ganinta ba za ta wuce sa'ar Anta Amina ba? Idan ma za ta girme ta da kaɗan ne. Ƙarya na miki kenan. Ya faɗi yana aje cokalin da yake cin abinci. Na kalli gefe na ce ni ban ce ƙarya ka min ba, amma kuma na san ba gaskiya ka faɗa ba. Tun da kake zuwa unguwar guri na ya aka baka taɓa faɗa min akwai wata ƙawar Hajja a gurin ba sai yau. Ba na son hauka da shashanci Halima. Wato saboda kin ga na sake miki kwana 2, shi yasa da kike samun dama da zaki iya ajiye ni kina tuhuma ta kamar wani ɗan cikin ki ko? Uwata ce ke ko me da kike zaton zan miki ƙarya? Yayi magana cikin ɗaga murya. Sai na waiga na kalli cikin falon inda Al'amin da Sharifa suke. Duk su biyun sun zubo mana idanu da alama hargaginsa ne ya janyo hankalinsu. Don haka na sauke murya na ce da dai ka yi haƙuri ka daina wannan ihun, ka ga yara suna kallon ka. Ai ina wuta ya jefa ni a ciki, wai mahaukaci na ɗauke shi na ce yana ihu. Ya riƙa surfa min tijara kafin daga ƙarshe ya fice daga gidan gaba ɗaya. Garin sauri kuma ya manta wayarsa da ke kan dainin bai kula da ita ba. A gurin na zauna na riƙa rizga kuka, Al'amin da Sharifa suna taya ni. Ganin suna kukan ya saka na rarrashi kaina da kyar. Na yi shiru, na goye Sharifa, Al'amin kuma ya kwanta akan cinyata. Muna zaune shiru a falon kamar marayu, na ji ƙarar wayarsa a gurin dainin. Kamar kan na kula, amma zuciya da shaiɗan suka ingiza ni.
Ko ba komai zan samu amsoshin zarge-zargen da suke min yawo a ƙwaƙwalwa. Sai na janye Al'amin na miƙe, kafin na kai wurin kiran ya katse. Na ɗauki wayar na danna. Password ɗinsa da na sani na saka suka ce wrong. Na ja kujera na zauna na sake gwada ko ban shiga daidai ba ne, still bata buɗe ba. Tagumi ne ina ƙoƙarin tuna wata namba mai muhimmanci da zai iya saka a matsayin password ɗinsa. Daidai nan kiran ya sake shigowa, gabana yanke ya faɗi da ganin sunan da ke yawo akan screen ɗin. Wai duniya ta. Cikin son tabbatar da cewa Hajja ce ko ba ita ba, domin ku a zatona ita kaɗai ce za ta iya samun matsayin wannan sunan a wayar Bilal. Tunda ni dai na san da halin zai saving ɗin namba ta. A speaker na saka wayar bayan da na amsa kira. Daga can na ji muryar mace cikin sautin da ban tantance haka take magana ba ko kuwa shagwaba take masa. Ta yi sallama, take kaina ya sara. Zuciyata ta shiga bugawa da sauri-sauri. Haka gaba ɗaya ilahirin jikina ya ɗauki rawa har zufa ta shiga keto min kamar wadda nake gaban murhu. Duk da falon a wadace yake da iskar fanka da AC. Dan akwai wuta, amma lokaci ɗaya na ji na fara ɗagar zufa. Duk da a zaune nake kan kujera, sai na riƙa jin kamar a tsaye nake, har jiri yana neman kaya da ni. Da haka na dafe tebur ɗin gabana da hannaye na biyu. Muryar budurwar na ci gaba da yi min amsa kuwa tana ta nana ta hello? Ya Bilal, kana ji na kuwa? Allah ne ya taimake ni ta katse wayar daga can. Zuwa lokacin ba wani gane komai nake sosai ba. Dan ji ne kamar an ɗora min gingime man dutse a kaina ya danne min ƙwaƙwalwa, ya hana ni tunanin komai. Ƙarfin halin sake ɗaukar wayar nai. Tunanin gwada shekarar da ya gama secondary school nai. Da yana yawan faɗar shekarar tana da tarihi a rayuwarsa, duk da ban san ko tarihin menene ba. Cikin sa'a ko ina saka wayar ta buɗe. Kai tsaye na dirawa message ɗinsa. Lamba Jalila da na fara cin karo da saƙonta wanda bai jima da shigowa ba, don bai ma karanta ba na buɗe. Zan iya cewa tun da nake a rayuwata, ban taɓa shiga tashin hankali makamancin wanda na tsinci kaina a lokacin ba. Na riƙa buɗe idanuwana da suka min nauyi suna neman su rufe kansu, amma na ƙi ba su damar haka. Burina na karanta abubuwan da nake gani, wadda duk kowace kalma jin da nake kamar ɗigon dalma a zuciyata. Saƙon ƙarshe da ta ce duba wasa ta ajiye masa, saƙon na karanta, da haka na fita daga mesajin na koma WhatsApp. Na miƙe kamar wadda ta sha wuta man kas ina tangaɗi, goyon da na yana rinjaya ta. Da bin bango na isa ɗaki na maido ƙofar na kulle da mukulli, kafin na kwance Sharifa ne zaman dirshin a ƙasa na buɗe WhatsApp ɗin nasa. Unread message guda biyar na gani wanda Jalila ta aiko da alamar kuma hoto ne. Saboda yadda zuciyata take buga, ji na rinƙa yi kamar za ta fito ta bakina. Wani irin tsoro da ban san dalilinsa ba ya lulluɓe ni. Amma haka nan na buɗe chat ɗin nasa da nake jin wata irin murya a ƙwaƙwalwata tana ƙoƙarin hana ni buɗewa. Sai dai aikin gama ya riga ya gama. Da ƙarfin gaske na rantsa idona bayan da na saki waya daga hannuna. Cikin furucin da babu sauti na shiga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sakamakon mugun ganin da nai. Na fi minti 2 ina ƙoƙarin tattare hankalina da ƙoƙarin na gane a zahiri ne abin da yake faruwa ko ko hallucination nake yi. Kamar mai taɓa kunama, haka na sake ɗauko wayar. Na buɗe idanuwa na suka sake yin arba da mugun hoton da na gani, wanda ya sake tabbatar min da zahiri ne ba wani tunani nake ba. A hankali na sake kife wayar a jikina, na shiga sauƙi ajiyar zuciya kamar wadda ta yi gudun tsere. Ratar minti 1 zuciyata ta sake ingiza ni in ɗaga wayar. Na yi scrolling har zuwa farkon chat ɗinsu, kafin na fara tilawa ina karanta tare da sauraron muryoyin da suke musaya a tsakaninsu. Duk da wata murya ta fi ƙarfin kunnuwa nasu saurara, ba murya ba, wani rubutun kansa ya girma ƙwaƙwalwata da ta karanta shi. Na ga tashin hankalin da ko bisa kuskure wani alakanta Bilal da wannan muguwar ɗabi'a, tabbas mai raba da shi sai Allah. Ashe dalilin da ya sa ya koma kwana a ɓangarensa kenan, shine kuma dalilin sarayar da yake tsakanin Kano da Abuja, ya kife da sunan aiki yake zuwa. Ashe alaƙa da take tsakaninsa da Jalila kenan. Kasa ci gaba da bin chat ɗin nai saboda yadda abin da nake gani da ji ya ƙazanta. Na kife wayar a cinyata na fashe da kukan da ni kaɗai da na ci karo da wannan baƙin ciki. Sai kuma wadda ta taɓa tsintar kanta wanda ta ba dukkanin yadda a cikin irin wannan yanayin kaɗai za ta iya haikaito abin da nake ji. Tabbas Bilal ya ci amanata, ya kuma ci amanar yadda da su. Tambayar da na riƙa kaina da me na rage shi da har ya zaɓi wannan hanya. Ashe ban ishe shi ba? Da yadda nake ƙoƙarin ganin na kare masa haƙƙinsa ta yadda ba zai ga haram a waje ta burge shi ba. Ashe shi ba haka ba ne a gurinsa. Da nake masa kallon wanda mace bata dame shi ba, har wasu lokutan nake ganin kamar ina matsa masa da fitina. Ashe ne duk haukar banza nake yi? Ni ɗin ce ban isa ba, ban kai macen da zai riƙa nuna zalamarsa a kaina ba.
Yana tare da ni ne kawai amma hankalinsa yana kan wasu? Na rintse ido na hotunan tsiraicin Jalila suka riƙa girma min. Tabbas a inda mace kamar ta take ni ɗin ban isa komai ba. Sai dai kuma a yanzu na tabbatar da Bilal ƙasur gumin munafiki ne, kuma maƙaryaci. Saboda yadda ya sha faɗa min shi cikar mace baya wani burge shi, ya fi son komai daidai irin nawa, ba wanda zai rasa yadda zai yi da su ba. Amma gashi yanzu na kama shi yana tarayya haram da mai jikin da yake faɗar baya burge shi. Har yana faɗa mata kalaman da tunda nake da shi ni matarsa ta sunna ko kusa bai taɓa furta min ba. Na yi kuka kamar raina zai fita, sai da na ji numfashina ya fara min sama-sama kafin na fara ƙoƙarin tsaida kuka. Sai dai na kasa, saboda yadda muryoyi da hotunan da suka samu mafaka a ƙwaƙwalwata suke sake jefa na cikin wani yanayi. Allah kaɗai san ire-irenta nawa yake tarayya da su, tunda nata kaɗai na gani yanzu. Wa ya sani ko ita ma wacce ya saving da duniyarsa, ita ma irin mu'amalar da take tsakaninsu kenan. Ina nan zaune kamar mara rai, kukan zahiri ya tsaya min sai na zuci da na ci gaba da yi. Na yi yunƙura da kyar saboda buga ƙofa da kuma kukan da na jiyo Al'amin yana yi. Da kyar na buɗe masa ƙofa, daidai lokacin kuma Bilal ya shigo falon. Idanunmu suka faɗa cikin na juna. Na yi masa kallon da ko a mafarki ban taɓa zaton zan iya masa irinsa ba. Kallon tsana mai cike da dana sani da nadamar kasancewa a duniyarsa. Gurin da na taso ma na koma na zauna, haɗi da mai da kaina baya na ɗora a kan gado. Al'amin ya kwanta a kusa da Sharifa ya ci gaba da baccinsa. Ina jiyo motsin Bilal a falo da alama wayarsa yake nema. Kafin na jiyo yana kiran sunana cikin sautin da ban tantance ba. Dan dai na ji kamar muryarsa a sanyaye take. A yanzu muryarsa tana cikin sautukan da bana fatan sauraron sa a kusa da ni. Muryoyin da na yi matuƙar ƙoƙarin kore su daga kaina suka shiga dawo min. Voice ɗin ƙarshe da na saurara wanda ba zan iya maimaita kalmomin da suke ciki ba, suka shiga dawo min. Sai na saka hannuna biyu na toshe kunnuwana ina jujjuya kaina da nake jin kamar zai tarwatse saboda azabar ciwon da yake min. Daidai lokacin kuma ya shigo ɗakin ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallo na kafin ya ce, "Lafiyarki kuwa Halima?" Ba amsa ba, illa cusa kaina da ni a tsakanin cinyoyina dan ba na son ganin sa. Ina jin sa ya nufo ni yana sake nanata, "Me ya faru? Wani guri ne yake miki ciwo ko kanki ne?" Ya faɗa yana tsuguna a gabana. Da kyar na ɗaga kai na kalle shi, na ce, "Ka tashi ka fita. Kai ka dame ni. Ba na son gani ko sauraron muryarka a kusa da ni." Kanki kalau kuwa Halims? Yau ni kike faɗin ba kya son gani na, ba kya son jin muryata? Ko dai gamo kika da aljanu? Ya faɗa yana ƙoƙarin kama fuskata. Cikin zafin nama na fusge, take kuma na ɗaga hannu na sauke masa mari a kuncinsa. Kafin na miƙe tsaye cikin kuka da hargagi na ce, "Ka fitar min daga ɗaki Bilal! Ka fita! Idan ba haka ba zan maka abin da har duniya ta naɗe ba za ka manta da ni ba. Ya miƙe tsaye cikin tsananin mamakin abin da na aikata masa yana dafe gurin da na mare shi. Ya yi takobi ya ja da baya yana kallo na, amma ya kasa cewa komai. Hargage na ya farkar da Sharifa ta kwala ihu. Sai ya nufe ta, na yi saurin bangaje shi na ɗauke ta ina ta, "Ko da wasa kada ka kuskura ƙazamin hannunka ya taɓa min ya. Iya zunubin da ka ɗiba ya ƙare a kanka. Allah ya isa tsakanina da kai Bilal. Kuma wallahi har idan mugun halinka ya shafi ‘ya'yana ba zan taɓa ƙyale ka ba." Na ƙarasa ina kaiwa ƙasa don gaba ɗaya jikina babu sauran kuzari. Har ya buɗe baki zai bi magana, idan sai sauka akan wayarsa da ke ajiye a ƙasa. Da haka ya tsuguna ya ɗauko. Ina kallon sa ya buɗe. A cikin chat ɗin nasa na barta kan wani bidiyo da ta turo masa. Yana kallo ya rintse idanunsa haɗi da dunƙule hannunsa kamar zai naushi kafin ya saci kallo na. Na yi murmushin takaici na ce, "Ka ji kunya Bilal, wallahi ka ji kunya. Mumuni a fuska, ashe a zuciya tantirin ɗan is." Ya ishe ki Halima, kada ki kuskura ki furta abin da yake kan harshen ki. Idan ba haka ba sai kin yi nadama wallahi. Kar ki ga kin mare ni na rabu da ke. Na ɗauka ba kya cikin hayyacinki ne. Amma yanzu tunda na lura kina sane, kada ki gigin kamun wani hauka. Dan zan yi maganin ki ne. Ya dakatar da ni cikin tsawa. Sai dai duk magana da ya bai bari ma haɗa idanu ba. Yayi ta ne yana kallon wani gurin daban. Kwanaki 2 da suka biyo baya na yi su ne cikin taimakon Ubangiji. Domin a kowace daƙiƙa ji nake kamar numfashina zai iya yankewa. Babu abin da yake shiga cikina banda ruwa da paracetamol da nake ta bankawa saboda azababban ciwon kai. Ikon Allah ne kaɗai yake riƙe da ni akan ƙafafuna. Hatta yaran ma game-game kawai nake musu. Duk abin da hannuna ya kai kai shi nake haɗa in ba su su ci. Na yi kuka har hawaye na sun kafe sai kukan zuci kawai. A duk sanda na tuna abin da na ji kuma na gani dangane da Bilal, sai in ji na tsana kaina. Ban san ta inda na gaza ba. Ba yaban kai ba. Na sani ko a cikin mata samun irina mai kula da tsaftar jikinta ciki da waje sai an tona.
A koda yaushe nakan yi ƙoƙarin kasancewa a yadda idonsa ba zai taɓa ganin wani abu da ba zai so ba a tare da ni. Ba na wasa da gyaran jikina. A duk sanda na samu kuɗi, kafin na yi komai sai na ware wanda zan siya abubuwa da nake buƙata na amfanin kaina kuma saboda shi. Ina ɗaukar last kobo ɗina in sayi abin daɗi in ci saboda jikina ya samu ni'imar da za ta gamsar da shi. Ban taɓa damuwa da rashin biyan buƙatuna na yau da kullum da yake yi ba. Ni dai burina a kullum ne abin da zan faranta masa. Amma a ce ya rasa abin da zai saka min da shi sai wannan? Wai tun yaushe ma yake aikata hakan ba tare da na sani ba? Tun kafin mu yi aure dama haka yake, ko daga baya ya fara? Bani da mai bani amsa, amma abin da na fi ƙarfafawa shine bayan aurenmu, ko ma in ce bayan na haihu. Tunda shine lokacin da ya fara zire Abuja da sunan aiki. Ashe abin da yake kai shi kenan. Na tuna lokacin da na tafi gida wankan Al'amin sanda ya zo ganin mu. Bai ko nuna ɗauki ko alamar yayi kewata ba, har na ji haushi a lokacin. Ashe dalili kenan. Tun bayan sannan dama ya koma ɓangarensa gaba ɗaya da kwana, kuma daga lokacin ya auri chat. Ko da yaushe ya zauna wayarsa na hannunsa yana danne danne, ashe dalilin kenan. Babban abin da ya sake bani mamaki da shi, ta yadda tun da ya fita daga ɗaki na wancan daren tsawon kwana 2, bai sake tako ko da kan baranda ta ba, balle ya shigo ya min magana ko ya min wani bayani da zai kare kansa, balle har ya rarrashe ni ko ya nuna nadama akan abin da ya aikata din. Ko da yake ni kaina ban san zaman me nake a cikin gidan ba, domin a yadda nake jin zuciyata bai kamata a ce na ƙara kwana a ƙarƙashin inuwa ɗaya da shi ba. Amma kuma na rasa ƙwarin gwiwar yin hakan. Allah ya sani ina son Bilal. Irin soyayya da zuwa yanzu na tabbatar jarabawa ce a tattare da ni. A kusa ko a nesa kuma bana fatan wani abu da zai raba ni da shi. Amma a yanzu ban san me nake ji a kansa ba. Da azahar ina kwance a tsakiyar falo ina juyi saboda azabar ciwon da ciki na tasar min. Dan na san yana da alaƙa da horon yunwa da nake yi wa kaina. Al'amin da na aika ya kira min maman Yusuf suka shigo tare. Tana gani na ta ƙaraso da sauri tana salati haɗi da cewa na shiga uku, me yasa miki Halima? Da hannu na nuna mata ciki na. Ta ɗago ni zaune sai ta sake ɗaukar salati da ya fi na farko ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ganki kuwa Halima? Kwanaki nawa ne kike a kwance? Ina shi baban nasu da ya barki haka? Sai kin mutu sannan zai kira iyayenki ya ba su gawa ko kuwa? Jin ta tsaya kwakwazo ya saka na kamo hannunta da kyar na ɗora akan cikina da muryar da bata fita na ce cikina mutuwa zan yi. Sai ta miƙe jikina rawa ta ce ba za ki mutu ba, ba za ki mutu ba insha Allahu, bari na kira Sadiq mu tafi asibiti. Ta fita kusan da gudu. Ne dai ban ga sanda ta dawo ba. Haka dai shiri shi na ji sanda aka kwashe ni aka fitar da ni. Daga lokacin kuma ban sake sanin komai ba. Sai farka ne na ganni a gadon asibiti, Bilal na zaune a gefe na. Mayar da idona ne na rintse bayan da na fahimci inda nake. Ya miƙe tsaye haɗi da kamo hannuna yana cewa kin tashi Halima. Ba amsa ba sai janye hannuna da ni daga nasa. Na yunƙura na ƙara gyara kwanciyata ta hanyar bashi baya. Yana ji ya sauke ajiyar zuciya kafin ya fita daga ɗakin. Ba a daɗe ba suka dawo tare da likita. Likitan ne ya kira sunana, don haka na gyara kwanciyata ba tare da na amsa ba. Ya sake maimaita yana cewa Halima ba kya ji na ne? Ina jin ka. Na bashi amsa cikin muryar da bata fita sosai. Ya ce masha Allah, sannu kin ji? Ina ne yake miki ciwo yanzu? Sai na girgiza mai kai alamar babu. Matsowa ya saka abin awon bugun zuciya a kirjina kafin ya cire ya ɗauki abin auna BP ya saka min a hannu. Sai da ya gama sannan ya kalli Bilal ya ce jinin ya sauka sosai yadda ya kamata. Ba ta cikin kowane haɗari yanzu. Ban san sanda na saki tsaki ba, jin Bilal ɗin yana cewa alhamdulillah har hankali na ya kwanta. Dosu biyun suka kalle ni. Ko da ma ba su nake kallo ba. Likitan ya sake cewa bara in je, idan ruwan ya ƙare sai ka yi wa nurse magana ta zo ta cire mata. Ina ganin za a sallame kuma ba sai kun kwana ba, tunda jikin ya yi sauƙi. Ni zan shiga wata tiyata yanzu, idan mun gama zan sake zagayowa sai ka yi mata bayani. Ya faɗa yana dafa kafaɗar Bilal ɗin. Bayan fitar dakta ya koma ya zauna akan kujerar da ya tashi. Cikin lafazin da a baya nake so kuma yake jefa ni cikin shauƙi da begensa ya ce faɗuwar da kika yi ɗazun kafin mu zo asibiti kika fara bleeding. To bayan mun iso da suka gwada suka ce kina da ciki kusan wata 3. Sai ya shiru. Na gyara kwanciyata na zuba masa ido ina son na ji ƙarshen maganar tasa. Wai ina da ciki. A yaushe nake da cikin har kusan wata 3 amma ban sani ba. Jin ya yi shiru ya sunkuya da kansa ƙasa ya sa ni ƙarfin halin cewa sai me kuma ya faru daga nan. Ya kamo hannuna na fusge haɗi da jefa masa wani kallo. Sai ya matsa ya ce dakta ya ce a yanayin da kike ciki barin cikin zai iya zama miki matsala. Shi ne na saka hannu aka fitar da shi.
Dan dama ya riga ya lalace. Ban san sanda na yi wata dariya da kana ji ka san ta zallar takaici da baƙin ciki ba ce. Na ce ai dama na saba renon ciki cikin kunci da rashin lafiya, ko ka manta? Gara dai ka faɗa min gaskiya, ba ka buƙatar cikin shi sa ka ce a cire shi. Kuma hakan da kai ba laifi ba ne. Domin ko ba a cire yanzu ba, ni ma idan na sani ba zan bar shi ba. Dan ba zan sake yarda na haɗa zuri'a da maƙaryaci, maha'inci kuma mazinaci mara tsoron Allah irin ka ba. Na ƙarasa ina kallon cikin idonsa. Take idanunsa suka canza launi. Ya nuna kansa da yatsa ce, ni kike jifa da kalmar zina Halima? Ƙarya ne ba halinka ba ne? Na faɗi ina kallon sa tar, babu alamar tsoro ko nadamar haka. Ta, lallai tura ta kai bango. Yau Halima ce take tijara haka? Anya ko Bilal zai ɗauki wannan abun? To ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ko gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum.